Bayyana gudunmawar sarakuna a matsayin wani ginshiƙi na cigaban al'umma. Wani ɗan kasuwa da ke a masarautar Haɗeja ya bayyana hakan yayin ganawarsa da gidan talabijin na Alsababa a birnin Haɗeja. Babban manajan daraktan kamfanin sai da taki na Zango Fertilizer, Alhaji Muhammad Sani Zango, shi ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala bukukuwan ƙaramar sallah a masarautar ta Haɗeja. Ya ce Mai Martaba Sarki ya cancanci yabo bisa yadda yake yi wa al'ummarsa.
Alhamdulillahi, ba abin da za mu ce ma sarki sai dai godiya, kuma da fatan Allah ya ja kwanansa. Sarki ya sadaukar da dukkanin rayuwarsa akan al'ummarsa, baya da wani tunani in ban da wannan al'umma. Wuninsa ko kwanansa, tunaninsa dai al'ummarsa. Saboda haka Allah ya masa jagora, Allah ya sa a daɗe ana yi, kuma ya ƙara mai ƙarfin gwiwa, kada ya bar shi da iyawarsa, Allah ya iya masa. Wannan shine fatanmu ga Mai Martaba Sarki. An yi ibada ta watan Ramadana, muna fata Allah ya karɓa, Allah ya amsa, ya yi ta maimaita mana wannan Ramadana yana zuwa. So ɓangaren al'umma, alhamdulillahi, duk da dai duniyar gabaki ɗaya ta canza cikin wani lokaci wanda ba a tunanin haka. To amma dai an yi godiya ga Allah, duk wani abin da ka gani ya zo, dama rubutacce ne, akwai shi, sai dai a jira lokaci. Muna fata Allah ya taƙaita mana, Allah ya sawwaƙa mana, Allah ya ba mu zama lafiya. Fitintunu da suke faruwa a cikin ƙasarmu, Allah ya magance mana su. Kuma ɓangaren da suke zaune lafiya, Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya. Wannan shine fatanmu.
Alhaji Sani Zango da yake sharhi kan irin jawaban da Mai Martaba Sarki ya gudanar a lokacin bukukuwan hawan sallah, ya yaba wa Mai Martaba Sarki wajen ƙoƙarin yaba wa gwamnati kan ƙoƙarinta na samar da zaman lafiya a yankin masarautar da kuma jihar Jigawa baki ɗaya, musamman a ƙananan hukumomin Guri da Kiri Kasamma da kuma Birniwa. Ya ce sarkin ya fa cancanci a yaba masa bisa wannan ƙoƙari.
Gaskiya ne, dama kamar yadda na faɗa a baya, dama baya da wani tunani illa wannan dai al'ummarsa. Kuma duk shugaba na gari, al'ummarsa dai su ne gabansa. So gwamnati kuma ta yi ƙoƙari. A baya an yi ta samun damuwa, fitintunu, har da rasa rayuka a kan tsakanin manoma da Fulani. So idan Allah ya kawo shugabanni tsayayyu kuma suka zo suka tsaya, ya zamanto don al'ummarsu suke yi, to kullum insha Allahu za ka ga Allah ya musu jagora kuma sun cimma burinsu na zaman lafiya. An samu sauƙi gaskiya sosai da kaso 80 cikin 100 a tsakanin wajen wannan rikice-rikice da ake yi ƙasar Guri. Alhamdulillah.
Da ya juya kan batun tashi da hawa da sauka na farashin man fetur a duniya kuwa, Alhaji Sani Zango ya ce tabbas dama dai ya san a rina, domin kuwa yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya dole ya shafi tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Ya ce hakan fa dole sai shugabanni sun tashi tsaye domin magance wannan matsalar. A don haka dai ya kamata a kula sosai.
To wannan ai ita ce babbar damuwa. Dama damuwar kuma shine abin da na faɗa a baya, wani abu ne wanda ya zo wanda dama ba a san da shi ba. Wanda wannan yaƙin da ake yi a gaba abin nan a Gabas ta Tsakiya shine ummul ba'asun duka wannan tashin farashi, wanda duka akasari materials da ake samu ta wannan gefen ake samu. Rashin sa sai ya kawo komai ya shafi duniyar gaba ɗaya, ba wai Najeriya kacal ba. To wannan shine ya kawo damuwa. Manoma kan da sauran al'umma, kowa yana ji a jikinsa, amma ba kaman manoma. Domin su manoman nan su ne fa suke amfani da taki, kuma su suke amfani da fetur. So kaga gabaki ɗaya ta kowane gefe ya shafe su. So ba mu da wani abin cewa illa Allah dai ya kawo mana sauƙi, kada abin ya tsawaita. Muna kyautata zaton insha Allahu idan Allah ya yayyafa ma wutar ruwa, to insha Allahu komai zai dawo ya daidaita. Allah ya magance.
Da ya juya ga gwamnati kuwa, ya ce tabbas akwai saƙon da zai miƙa wa gwamnati domin dai ta ci gaba da kula da al'ummarta a duniya baki ɗaya, wanda hakkinta ne ta kula.
So gwamnati kullum muna da saƙo gare ta. Kuma kullum muka wayi gari da sallolinmu guda biyar da dukkan ibadunmu da muke yi, muna yin addu'a. Allah ya dafa musu, Su kuma Allah ya sanya shi shugaba, dan shugaba ba zai iya ba, dole sai yana da abokan aiki na kirki. Idan Allah ya ba shugaba mataimaka na ƙwarai, ba waɗanda suke su kewaye shi bisa son zuciyarsu don me za su samu ba, ya zamanto yadda shi ma yake yi don al'umma, su ma don al'umma za su yi, to wallahi ƙasa za ta ci gaba. Amma in ya zamanto za a yi tunƙa baya ta warware, babu inda za a je, kuma shi yake jefa mu cikin wannan halin da muke ciki. Allah ya mana kowane irin arziki a ƙasarmu Najeriya. Duk abin da ƙasa ake nema, mu ma Allah ya mana. Matsalar mu shine jagoranci. Muna fata Allah ya ba mu shugabanni na gari, waɗannan kuma da suke fafutuka, Allah ya gyara musu zukatansu. Shugaba kuma Allah ya ba shi mataimaka na ƙwarai, ya zamanto mun samu ci gaba kamar yadda kowace ƙasa waɗanda suka ci gaba mun zo mun same su kuma mun wuce su.
Daga bisani kuwa ya buƙaci 'yan kasuwa su ringa jin tsoron Allah a cikin harkokin kasuwancinsu.
'Yan kasuwa mu ba ma na Haɗeja jihar Jigawa ba, na ƙasa gabaki ɗaya. Idan muna kallon irin wannan al'amari da yake faruwa, sai ya zamanto mu kuma mu zamanto da wannan zai kafa mana hujja mu riƙa tsawwala abubuwa, muna kai shi har ma inda Allah bai kai shi ba. So wannan ba daidai ba ne. Allah dai ya ce shi yake azurta wanda ya so. Duk irin yadda ka kai kuma a rayuwa, za ka rayu ne, ba fa za ka wuce abin da Allah ya rubuta maka ba, kuma ba za ka mutu ba sai ka kai wannan matsayin. Idan kana lissafi da wannan, to ya kamata duk inda abin da za ka yi, to ka sauƙaƙa, ka riƙa kallon na ƙasa da kai, dan shi ma ya ɗan samu sawaba, ya ɗan samu sauƙi, ba da tare da rashin tausayi ba. In kun tausaya ma na ƙasa da ku, Allah zai tausaya muku.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, Alsababa Hausa, daga Kano a Najeriya.